Rikici tsakanin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da ministan harkokin Abuja Nyesom Wike ya dawo ɗanye. Gwamna Bala ya zargi Wike da ƙoƙarin cinna wuta a jihar Bauchi, kamar yadda ya furta a baya, ta hanyar amfani da hukumomin gwamnatin tarayya. Wike ya musanta zargin cewa shi ke haddasa rikici a jihar Bauchi, inda ya buƙaci Gwamna Bala ya fuskanci matsalolin da ke gabansa. Musayar yawu mai zafi ta ɓarke tsakanin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Wannan cacar baki ta taso ne bayan gurfanar da kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi Yakubu Adamu kan zargin tallafawa ayyukan ta'addanci a arewacin Najeriya. A cewar rahoton jaridar Daily Trust, Gwamna Bala ya zargi Wike da wasu jami'an gwamnatin tarayya da kitsa masa shirin muzantawa, tsoratarwa da amfani da hukumomi wajen lalata masa suna, abin da ya ɓata wa Gwamna Bala rai. Da yake jawabi a shirin gidan talabijin na Channels TV a ranar Alhamis, Gwamna Bala ya ce Wike na jagorantar wani shiri na zalunci ta hanyar amfani da hukumomin tsaro da na shari'a domin murƙushe shi a siyasance. Abin da ya fi damuna shi ne ambatar sunana a cikin zargin ɗaukar nauyin ta'addanci, domin ban taɓa fuskantar irin waɗannan zarge-zarge ba a rayuwata. Ku duba tarihina a matsayin jami'in gwamnati, sanata da minista. Akwai mutanen da ke bayan wannan lamari kuma na san su, in ji Bala Muhammad. Gwamnan Bauchi ya zargi ministan Abuja, sannan ya kuma tunatar da cewa ministan Abuja ya taɓa cewa zai hura wuta a jiharsa, yana mai zargin Wike da sarrafa hukumomin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba da ba da cin hanci. Bala ya ƙara da cewa wasu majiyoyi daga EFCC sun shaida masa cewa ƙorafe-ƙorafe da takardun da ake amfani da su a kotu duk an tsara su ne domin a jefa shi da wasu jami'an gwamnatinsa, ciki har da kwamishinan kuɗi, cikin matsala. Ban hana a ambaci sunana ba idan har kwamishinana yana da hannu, amma a jingine kariyar da doka ta bani a matsayin gwamna abin takaici ne kuma yana ɓata min suna. Wike ya mai da martani ga Gwamna Bala. A nasa martanin, ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya tsokani Gwamna Bala Muhammad, yana mai cewa ba shi da ƙarfi ko tasiri a siyasarsa da zai ba shi damar fitar da magaji a jihar Bauchi. Bala Muhammad ya zo jihata yana ƙoƙarin ƙaƙaba mana shugabanni a PDP. Na faɗa masa ya yi hattara kuma ya bar jihata. Yanzu a jiharsa ma ba zai iya ɗora magaji ba, in ji Wike. Dangane da zargin da Gwamna Bala Muhammad ya yi cewa shi ne ke haddasa rikici a Bauchi, Wike ya musanta hakan gaba ɗaya, yana mai cewa zargin ba shi da tushe balle makama. Ya ce duk matsalolin da yake fuskanta ni ne sanadi. Ya ce na ce zan hura wuta. Idan yana ganin yana da irin wannan iko, to ya fuskanci matsalolinsa mana, in ji Wike. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.